Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana Madina, ya tura Mu'azu dan Jabal ƙasar Yaman ya je karantar da jama'a, ya alƙalanci, da'awa. Sai dawo, suka haɗu a cikin Madina. Suna haɗuwa sai ya ainihin durƙusa, sai gaida Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya mishi tsawa, "Me yasa kake haka?" Ya ce, "Na je na ga haka ake wa manya, don haka ni kuma na ga ba mu da babba da ya wuce ka, shine nake maka haka." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Da zan umarci wani ya wani sujuda, da mace na sa ta wa mijinta sujuda." Kenan sujuda ta sallah ita ce wadda ake akan gaɓoɓi bakwai, amma a jimillance duk wata gaba da ka lankwasa ta ana kiranta sujuda. Don haka Ahlus sunna, ku daina lisinar da kai wajen gaida malamai, bid'a ce, ku daina. Durƙuso haramun ne, kafirci ne. Rusuno haramun ne, kafirci ne. Duk wanda ka zo gaishe da shi, ka gaishe da shi a tsaye kyam. Kada ka sake kanka, in kanka ya durƙusa haka, ka yi sujuda, haramun ce. Saboda ga Ƙur'ani yana cewa udkhulul baba sujjadan, in za ku shiga ƙofar birnin Kudus, ku shiga cikin sujuda. Mecece sujuda? Ka karanta duk tafsiri, hajjar lalainin ka har Radul Azhanin ka, kowane tafsiri zaka ga sun ce sujjadan ɗin nan ai munhani'ina, ma'ana kuna masu risinar da kai. Ko ɗaya baya nufin sujjadan wai su shiga suna tura goshi. Don haka sujuda, durƙuso sujuda ce, risinar da kai sujuda ce. Don haka malaman ahli sunna, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuna yin bid'a, kuna yin shirka, kuna yin kafirci, kuna fakewa da sunan cewa girmama manya ne. Yau cikin malaman ahlus sunna akwai malamin da in ka same shi a falon shi a zaune, yana zaune akan babbar kujera, shikenan wai kai sai dai ka zauna a ƙasa. Idan ka zauna akan kujera, ko da wadda ike ce, wai sai a ce wai ai ba kai ladabi ba. Duk waɗannan 'yan bid'a da suka ɓata, da haka aka fara. Ku ji tsoron Allah, malaman sunna. Ba Annabi ya hau jaki ya goya sahabin shi? Ma'ana za ka iya zama kujera ɗaya kai da shehinka. Babu dalilin da za a ce tun da shehi yana zaune kan kujera, malami yana zaune kan kujera, saboda haka ko in kuka shigo sai ku zauna akan kafet. Wannan bid'a ce. Ahlus sunna, ku tuba ku bari, ba ku da dalili akan haka. Sarawa da kuke wa malamai bid'a ce, shirka ce ta Kiristoci. A Musulunci ba a sarawa wani, wani ya fito a yi mishi haka. Sojan gidan uwar waye kai? Babu wannan, babu. Wallahi ahlus sunna ku bari, wallahi a bari, wallahi ba Musulunci ba ne. Wallahi dole mu tashi mu yaƙi bid'ar da ke waje da wadda take ciki, wallahi dole. In ba haka ba za a koma inda aka baro. Babu wani dalili ka zo ka same shi malamin sunna ne, wai za ka yi magana da shi, wai dan kar ka yi magana da shi, kar ka gaishe shi a tsaye za ka wuce. Dan me? Waye shi? Assalamu alaikum, akar maka barka da asuba, lafiya lau, ka wuce. A wai sai ka zo ka dan zauna, wai in ka zauna kuka gaisa sannan sai ka wuce. Wannan zaman da kai matsayin durƙuso yake. Tunda aka fara Izala mutane suna wannan tambayar ta wayo na to tunda babana baya son durƙuso, to in na zo to shikenan na same shi a zaune, to sai in wannan zaman menene matsayin shi? Durƙuso ne. Dan in baka zauna ba me zai ce? Baka ka gani? Saboda haka ku ji tsoron Allah, ahlus sunna. Duk waɗannan abubuwan da kuke yi ba daidai ba ne wallahi. Wajibi ne mu ji tsoron Allah akan waɗannan abubuwan. Idan muka sake, wallahi bidiyoyi za su barko ta wajen lafazi. Kuna ga Annabi bai yarda da lafazi kowane iri ba. Waƙa ce wata ta ɗauka ta ne, wa fina rasulullahi yatlu kitabahu. Can sai waƙa ta mata daɗi, sai ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi ghad. Annabi ya san abin da za a yi gobe. Annabi ya ce a'a, ki bar wannan, ki ci gaba da naɗa su. Annabi bai yadda ba. Rana ta yi husufi, mutane suka shiga gari ana cewa wannan ɗa wali ne, wannan ɗa sadauki ne, gashi ɗan gidan Annabi ya mutu ranar, Ibrahim wanda Mariya ta haifa. Mutane suka ce ai wannan ɗa kaza kaza. Annabi sai miƙe yana cewa a'a, inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Rana da wata ayoyin Allah ne, ba sa kisfewa dan wani ya mutu ko dan an haifi wani. Haka ahlus sunna ya kamata, in ka ga an yi maka ba daidai ba, ka ce ba kyau. Akhiru ahadi bil allamati al qadi Abubakar Mahmudu Gumi waqa'at hadhihi. Gani na ƙarshe da ne Malam Abubakar Gumi a gidan shi.